Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mu na talla, za mu yi wato duba ga matakin babban bankin Najeriya CBN na sabunta fasalin wasu daga cikin takardun nairar Najeriya. Muna fatan lalubo illa ko kuma riba a mahangar tattalin arziki dangane da irin wannan al'amari. Wanda bakon da muka gayyato shine Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, malami a sashen nazarin tattalin arziki ne a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, kuma shugaban hukumar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, wannan batu tun bayan jinsa daga babban bankin ƙasa ya janyo kace na ce daga ɓangarori daban-daban na al'umma, kuma kowa za mu iya cewa yana ta faɗin da ya albarkacin bakinsa, masu ganin alherin abin na yi, masu ganin baikinsa su masu na ta yi. To matsayinku na masana tattalin arziki, dama bayaninku shine kallon kowanne ɓangare, alfanu da akasinsa. To ba kalli wannan batu da ya fara janyo ta da jijiyar wuya. Waɗanne dalilai ya kamata mu fara lalubowa? Waɗanne dalilai ne suke bayuwa ga kowace ƙasa ne ta ce ya dace a ce an sabunta kuɗin ƙasa ko a sauya masa fasali amma an ganta tattalin arziki? Waɗanne dalilai ne waɗanne?
To, Allahumma allimni minhu ma jahiltu wa zakkirni minhu ma nasit. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To ina ganin dan uwa rana, kafin mu shiga a cikin shirin kai tsaye, sakan ɗaya, saboda abin mu al'ummar musulmai abin ya shafa, kuma za ka ji malamai a masallatan Juma'a ana ta maganganu akan cewa babban bankin ƙasa zai cire ajami. Yana ɗaya daga cikin wannan ɗin.
Rubutun ajami ba?
To alhamdulillah, jiya duk wanda ya bibiyi karatun da mai martaba Khalifan Tijjaniya a Malam Muhammad Sunusi Lamido Sunusi yake gabatarwa, ya faɗi cewar ya buga wa shugaban babban bankin waya, ya tambaye shi gaske ne cire Ajami?
akwai wannan magana?
Ya ce mai ba wannan magana. Saboda haka da Allah musulmai mu kwantar da hankalinmu, kuma kamar yadda shi Malam Sunusi Lamido Sunusin ya faɗa jiya, dama duk abu in ya zo kafin magana a kansa da zartar da hukunci, to akwai buƙatar a fara tuntuɓar ahalin abin ko iza ja'akum fasiqun bi naba'in, aka ce fata bayyanu. Duk sanda aka ba ku wani labari, a nan ne aikin jarida ma ya shigo a mahanga ta addinin musulunci. Duk wani labari in aka baka shi, to kada ka ɗau hukunci, fata bayyanu, a bincika a tabbatar da yaya gaskiyar wannan abin yake. Kuma dama an ce fasalu ahli zikiri ko in kuntum la ta'lamu. Duk sanda matsala ta taso, to waɗanda suke da ilimin abin a tuntuɓe su kafin a yi magana akan abin.
ko
Saboda haka alhamdulillah mun ji daɗin wannan abin, an yi kat ta ƙare. Ya ce ya buga wa shugaban bankin ƙasa waya, ya ce babu wannan magana. To kaga wannan alhamdulillah. To sai mu koma cikin shirin. Abu na farko da ya kamata mu buɗe da shi, kasan shi babban bankin ƙasa, ɗan uwa rana, an samar da shi 1958. Ya soma aiki 1 ga watan Julai 1959, yau shekararsa 63 ko da huɗu. Kaga shekarar da Najeriya ta fara haƙo mai, take ta fara fitarwa waje tana siyarwa, a wannan shekara aka samar da CBN. An me ake cewa coincidence ko sun ci karo da juna.
An samu arashi.
Wannan kenan. To idan ka ɗauki shi babban bankin ƙasa, in ka kalli dokar da ta samar da babban bankin ƙasa wadda aka yi wa gyara shekara ta 2007, CBN Act 2007, abin da take faɗa shine babban haƙƙin Da ya rataya a wuyan babban bankin ƙasa shine ya bayar da kariya ga kuɗin ƙasa da tabbatar da cewa al'ummar ƙasa suna yin tasrifi da kuɗi ta hanyar da ya kamata. Wannan jimlar na da matuƙar mahimmanci. Haƙƙin babban bankin ƙasa ne, ɗan uwa Rano, ya tabbatar da cewa ya ba da kariya wajen inganci da duk wani abu da ya shafi kuɗin ƙasa. Wannan in mun shiga cikin dalilan da suka bayar zai taimaka mana wajen yin sharhi. Sannan abu na biyu, akwai doka da babban bankin ƙasa yana abin da ake cewa financial inclusion. Shi financial inclusion shine a tabbatar da cewa kaso mafi rinjaye na al'ummar ƙasa suna ta'ammali da banki, suna da access to financial institutions. Ka gane? Kaga nan wajen sai ka ce, dan uwa Rano, idan kaso mafi tsoka na 'yan ƙasa ba sa ta'ammali da banki, to babban bankin ƙasa ya gaza. Idan bankin ƙasa ka gaza wajen kare martaba da inganci, wajen ba da kariya ga kuɗin ƙasa, to ka gaza. Kuma wannan shugaban ta abin da ya faru a Birtaniya, wannan Liz Truss ɗin nan, sai ka fito ka ce, "I cannot deliver on my mandate," sai ka ajiye mukamin naka. To yanzu sai mu tsallaka tambayar ka ta farko: waɗanne dalilai ne suke sawa ƙasa take buga kuɗi? Ni a matsayina na ɗalibin ilimi, don ina jin nauyi in kuwa zo gabatarwa ya kurka wai masanin tattalin arzikin ƙasa. Masana suna jami'o'i, ni daga kwalejin ilimi nake, kuma in ka je jami'o'i malaman malamanmu suna nan. To ni a matsayina na ɗalibin ilimi, ni dai har yanzu ban ci karo da wata muƙala da ta tabbatar da hujjojin da yasa ake redesigning ba. Akwai bambanci tsakanin bugawa, printing, da redesigning, da sabuntawa. To ni abin da zan ce, mahimman dalilai guda biyu da suke sa ƙasa ta buga kuɗi. Na ɗaya daga ciki, idan ƙasa ta gano cewar kuɗaɗen da suke hannun al'umma ake tasrifi da su a cikin ƙasa ba kilin ba ne ba, sun tsufa, sun gajiya, abin da muke cewa mutilation, sun yayyage, sun fita daga kamanninsu. To bincike na ilimi ya tabbatar da cewa wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ƙasa za ta ce al'umma ƙasa, ku kai kuɗaɗen nan bankuna, ko bankuna duk tsohon kuɗin ya shigo kada ya fita, ku tattaro ku kawo mana, za mu buga sabo mu baku. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili na ɗaya. Dalili na biyu, in ka koma hanyoyin da ƙasa take amfani da su wajen biyan bashi, ka san ƙasa za ki iya zuwa ki duba wannan asusun ki na ƙetare, ki tsakuro ki biya da hanyoyi daban-daban. To ɗaya daga cikin hanyoyin da ƙasa za ta bi ta biya bashi, musamman bashin cikin gida, to shine ta printing ɗin sababbin kuɗi ta rage wannan bashin. In ka bibi Eh, za ki iya printing.
jawaban kuɗi za a biya bashin?
Wai ina faɗa maka ɗaya daga cikin hanyoyin da ƙasa, ba dalilai ba, hanyoyin da ƙasa za ta bi wajen repayment, biyan basussukan da suke kanta, ɗaya daga ciki in ta ci tira shine ta hanyar buga Eh, za ta iya buga Eh, ka gane ko?
Za ta iya buga sabon kuɗi. Ko da na hannun al'umma bai tsufa ba.
Ai wancan mun faɗi hujja ta ɗaya, wannan hujja ta biyu. Ka gane wannan ko? To waɗannan
Maimakon a ƙasa in tana da tiriliyan 3 shine ake tasarrafi da shi tsakanin al'umma, sai ta ƙara tiriliyan 1 don ta biya bashi da shi.
Eh, in ba yadda za ta yi, ba a san a buga ɗin. Wai abin da nake son na ce, na farko hujjar da ta tabbatar za a iya buga kuɗi, ba mu zo maganar sabuntawa ba. Buga kuɗi shine idan kuɗaɗen ƙasa da al'umma suke tasrifi da su sun tsufa, sun gajiya, muna cewa mutilation, sun yayyage, sun fita daga kamanninsu, sai a bawa bankuna umarni ɗayan biyu: duk tsohon kuɗin ya shigo kada ya fita, ku kai babban bankin ƙasa, ko a yayata a sanar da al'ummar ƙasa duk mai tsohon kuɗi ya kawo, sai a canza maka ka, sai a buga Sai a kaɗe kenan. Na biyu sai na ce ɗaya daga cikin hanyoyin da ƙasa take bi ta rage bashi in babu yadda za ta yi, to buga kuɗi yana ɗaya daga ciki. Maga wannan.
Amma cewa nake buga kuɗi, kun sha faɗa mana a gaɓoɓi daban-daban da muke tattaunawa kan matsalar tattalin arziki. Shi ma naira, takardar naira misali, naira 50, Hidimar da zaka yi kan buga ta sai ka kashe kuɗi ninkin ba ninkin.
Hidimar da ake mata. Ai shi yasa ka ji na ce maka in ta ci tira ba a san a buga ɗin.
To ta za a yi ta ci tira tunda sai ka kashe waɗancan maƙudan?
Eh, wai abin da ake faɗa, ka gane, sai zamanto da hanyoyin da za ka yi amfani da su. Da hanyoyin da za ka yi amfani da su. Lokacin Idi Amin, shugaban wata ƙasa ya shugabanta ne Idi Amin da ake faɗa. Ai lokacinsa saboda takunkumi da waye da waye, kawai sai ƙasar ta neman hanyoyin da ta riƙa buga kuɗi domin kada ƙasarsa abubuwa su tsaya da abubuwa masu kama da haka. So waɗannan dalilan guda biyu suna cikin dalilan da suke sawa ake buga kuɗi. Kaga kenan yanzu abu na gaba sai mu koma jawabin da babban bankin ƙasa ya yi, mu faɗa wa mutane.
A kafin mu faɗi ɗin, watakila shi kansa sauya masa fasalin shi kuma babu dalili a mahangar tattalin arziki.
To shine da ce maka ni a matsayina na ɗalibin ilimi, ka gane, ban ga wata muƙala da ta tabbatar da cewa ga dalilan redesigning ba, amma in mun shiga ciki
Wataƙila gwamnati dai kawai in ta ga dama za ta iya.
Ba gwamnati ba ce, ni kaina a matsayina na ɗalibin ilimi da na yi nazarin abin, in mun gama kallon hujjojin babban banki, to ni kuma a matsayina na ɗalibin ilimi akwai abubuwan da na hasaso cewa inda gwamnati ta ce muna son mu sake fasalin kuɗin Najeriya saboda kaza da kaza da kaza da kaza, abu ne da ya kamata al'umma mai maraba da shi. Ka gane ko?
So za mu je ga wannan.
Za mu je ga wannan.
Mu kalli dalilan
Yawa, to kaga in ka kalli shi babban bankin ƙasa, wanda ya bibiyi jawaban da babban bankin ƙasa ya da bayan ya kammala jawabin sai aka saki kwafin takardar da ya karanta, babban bankin ƙasa ya faɗi dalilai guda uku kacal. Na ɗaya daga ciki, babban bankin ƙasa ya ce ya gano kuɗaɗen da suke hannun al'ummar Najeriya are not clean and fit, sun gajiya, sun tsufa, mafi yawanci ko kaso na kuɗaɗen da muke amfani da su sun gajiya, sun tsufa, sun fita daga kamanninsu. Shi ya sa babban bankin ƙasa ya tunanin sake wa 200, 500 da 1000 fasali. To a nan wajen, well, za mu dawo mu sharhi a kai, amma dai ga hujjarsa ta ɗaya. Hujja ta biyu da babban bankin ƙasa ya bayar, wai sun gano kuɗaɗen jabu, counterfeiting, sun yi yawa a Najeriya. Wannan ita ce hujjarsu ta biyu da ta sa suka ce akwai buƙatar a yi redesigning 200, 500, 1000.
A canja
Hujja ta uku da suka bayar, babban bankin ƙasa, ɗan uwa Rano, ya ce adadin kuɗin da suke shawagi a cikin Najeriya gaba ɗaya, sun gano har izuwa ƙarshen watan Septemba shekara ta 2022 naira tiriliyan 3 ne da biliyan 23, adadin kuɗin da yake shawagi a Najeriya.
Wanda aka buga.
To wanda aka buga ko wanda yake kewa a tattalin arziki, amma sai suka ce a cikin tiriliyan 3 nan da biliyan 23, sun gano cewa tiriliyan 2 da biliyan 73 a gida suke a ajiye. Ba sa cikin banki, ba sa cikin kasuwa, ba sa cikin tattalin arziki.
Al'umma da sun jirge kuɗaɗen
Yawa, nan abin da babban bankin ƙasa ke faɗa, kaso 80 na kuɗaɗen da suke Najeriya mutane sun ajiye su a gida. Ko in kai wata fassarar, sun gano al'ummar Najeriya ba ma ta'ammali da banki. Mafi yawancin Yawwa, to nan dan uwa mana dan mai adalci sai mu ɗauki hujja ta farko.
Kaso 80 cikin
Sun ce saboda kuɗaɗen da muke amfani da su sun wasu sun gajiya.
Sannan kuma akwai na jabu da yawa.
A'a, hujjar farko nake son mu kalle ta, kuɗin da muke amfani da su sun gajiya. To nan dan uwa mana, idan kuɗin da ake amfani da su sun gajiya, redesigning kake buƙata ko printing?
Hujjar ilimi cewa te kai printing.
Tunda sun gaji.
Ka gane, tunda sun gaji. To kuma nan wajen shekara 2 baya babban bankin ƙasa ya ba da sanarwar duk wanda yake da kuɗin da suke mutilated, sun yage, sun gajiya, sun fita daga kamanninsu, suka ce daga lokaci kaza zuwa kaza duk me wannan kuɗin ya kai bankuna, kada a caje ka ko kwabo, bankuna ku kawo CBN za mu ba ku sababbi. To tambayar da za ka yi sai ka ce can shekara 2 bayan da aka yi ba a gama janye kuɗaɗen da suka gajiya ba ne. Ka gane karatun da yake son fito shi ko? Babban banki shekara 2 baya.
Tsawon shekaru 2 baya har yanzu kenan kuɗaɗen wannan yakuwar da suka yi ba an saki an kai
Ka gane, kuma sun ba da wa'adi cewa duk wanda bai kai ba kai ta shafa, ka kai, su kuma bankuna su kai CBN a canza musu. Wannan na ɗaya kenan. Sannan akan wannan abin na ɗayan, kamar yadda na faɗa, idan printing aka ce za a yi fa ni'ima, amma tambayar shine, dan warano, me ya kawo matsalar redesigning? Saboda kuɗin da suke hannun mutane sun gajiya. Kaga wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ka ɗauki maganar da suka yi na counterfeiting, jabun kuɗaɗe ya yawa a cikin ƙasa, sai ka koma muƙaddimar da ne dokar babban banki da aka yi wa gyara ta shekara ta 2007 ta ce babban haƙƙin da ya rataya a wuyan babban bankin ƙasa ba da kariya da tabbatar da ingancin kuɗaɗe da tabbatar da cewa kuɗaɗe mutanen ƙasa suna da access da bankuna da waye. Kaga wannan hujjar ta biyu ba wani abu ta fito da shi ba, ta nuna gazawar shugaban babban banki wajen yin ɗaya daga cikin ayyukan da suka rataya a wuyansa. Wajibi ne ka ba da kariya na tabbatar da inganci da kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga da ƙasar da aka ci gaba ce, to shugaban babban banki wannan furucin da kai na gano kuɗaɗen jabu sun yawa, alhali ni ne haƙƙin ba da kariya ya rataya, to sai ka fito ka ce "I cannot deliver on my mandate", sai ka ajiye mukaminka. Ka gane me nake faɗa? Ɗaya kenan. Sannan tunda kuɗaɗen jabu sun yawa, sai ka ce redesigning ko printing kuɗi shine zai kawo ƙasa mafita akan kuɗaɗen jabu. Domin ka kalla yanzu ai shi technology kullum ci gaba yake yi ko? Yanzu ba ana magana an samu technology an yi redesigning ba? To su fa masu amfani da wannan kuɗaɗen jabun yanzu ta bature sun koma drawing box.
Su ma
suna can fa suna ta bincike fa su ma fa yanzu fa. Ka gane ko? Ka bullo ta hagu, su bullo ta dama. Ka gane? Sannan yawan kuɗin jabu
Saboda haka kuka sake sauya musu fasali, su ma dai za su iya sake samun su ƙara
eh mana, ai technology ne, ai advancing yake yi ai. Ka gane ko? So a nan wajen sai ka lura, dan kwarano, tabbatar da cewa akwai kuɗaɗen jabu, to da ICPC da EFCC da Nigerian Financial Intelligence Unit da makamantansu, uwa uba babban bankin ƙasa, haƙƙin da ya rataya a wuyanka ka gaza sauke shi. Sannan redesigning, sake fasali ko buga kuɗi, anya anya zai kawo mafita wajen raguwar kuɗaɗen jabu, tunda kai haƙƙin ya rataye a wuyanka? Ka gane me nake faɗa ko? Abu na biyu kenan. Sai ka tsallaka hujja ta uku. Babban bankin ƙasa ya ce ya gano kaso 80 na kuɗaɗen Najeriya suna gida a jibge. Ya ce ƙarshen watan Septemba shekara ta 2022 sun bincika sun gano adadin kuɗin da suke yawo suke a Najeriya, ake juya ake koma menene, tiriliyan 3 ne da biliyan 23.
To me yasa al'umma ba sa ta'ammali da bankuna?
Amma a ciki sai ya ce sun gano kaso 80 na wannan kuɗin yana gida a jibge. Kaga sai ka ce al'ummar ƙasa ba sa ta'ammali da bankuna. To a nan wajen sai ka ƙara koma muƙaddima ta haƙƙin da ya rataya a wuyan babban bankin ƙasa tabbatar da financial inclusion, Mutane suna ma'amala da bankuna ko kuɗi yana juyawa a cikin ƙasa.
An tabbatar da al'umma suna yin mu'amala da bankuna.
Kaga nan wajen sai ka ce wannan furucin da babban bankin ƙasa a inda aka ci gaba Ai ba ma ka gaza ba ne.
Shi ma ya gaza kenan nan.
Na farko sai kai apology, na biyu sai ka ce "I cannot deliver on my mandate", sai ka ajiye mukaminka.
Wannan furucin kaso 80, kuma kakamanta a can baya babban bankin ƙasa ya ce mun me za mu ce ne an samu ci gaba matuka wajen financial inclusion.
To kuma yau nan ya zo ya ce kuma kaso 80 cikin 100 na kuɗaɗen ba
To kaga kai ma gashi ka fito da karatun da nake son na fito da shi. Sannan a nan wajen sai ka ce shin sabunta kuɗi ko buga kuɗi zai sa 'yan Najeriya su riƙa ta'ammali da banki? Yanzu ba ka ga wani karatu na ba karatun ilimi ba, kawai awo da hankali.
To kafin ya awon.
Ina zuwa.
So nake ka samu shi a malamu dan ɗauki saƙonni daga sashen mana talla.
To na sa ma shi a malamin.
Masu sauraro, in kuna da tambaya kuna iya rubutu saƙon SMS ta lambar waya 09024414961. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin muna yin duba ga matakin babban bankin ƙasa CBN na sabunta fasalin wasu daga cikin takardun nairar Najeriya, illoli ko riba a mahangar tattalin arziki, wanda muke yin duba da wato bakonmu Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, manazarci akan al'amuran da suka shafi tattalin arziki daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi Kano, kuma shugaban hukumar nan da ke kiraye-kiraye kan da sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDEC. Dakta, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, akwai ɗan lissafi ko wani bayani da kace zaka kawo na ilimin tattalin da nace ka samu shi.
Yawa, ka san abin da muke Muna magana ne akan hujjar nan ta ƙarshe cewa ba a ta'ammali da banki. Sai na cewa ɗan uwa rana sai ya ɗauki miliyan 10 sai ya je ya kai banki 15 ga watan Disamba, sai ka je ka ɗebo ka da ita gida. Shin ta canza zani? Kaga bata canza zani ba.
Tun da dai dama Tun a baya ba a
Ka gane ko? Yawwa, kaga sai mu koma tambayar da kai, me yasa mutane ba sa ta'ammali da banki? Na dai farko, ko ina ne akwai banki? Mazaunan karkara, kowace local government da ƙauyuka da birane akwai bankuna. Kaga wannan matsala ce ta ɗaya. Sannan matsala ta biyu, dan uwa rana, yanzu nan sai kaga an turo da saƙo an yi debiting ɗin account ɗinka, an ciran maka kuɗi ba gaira ba dalili. Ko sati 3 baya wani ya min ƙorafi cewa kaji kaji kaji, wai da ya je bankin wai sun ɗauka wani bashi da ya ci shekara kaza bai gama biya ba. Kaga inefficiency na banki. Yau ɗin nan, dan uwa rana, in ka ɗibi kuɗin ka je zaka ka kai banki, ka san idan ka kai kuɗi ya gota naira 500,000, to abin da ya ƙara a kai za a cace je ka kaso uku. Abin da nake faɗa, ka kai kuɗi an caje ka, ka je ɗiba an caje ka, ka ɗauko kuɗinka ka ce gashi so nake ku bani kuɗin ruwa, in mai son kuɗin ruwa ne ko wanda ba musulmi ba, sai su baka ɗan kaɗan. In ka zo rancen kuɗi banki su ɗora maka so 25 da 6 ko da 7. Sannan yau kawai ɗan uwa na ka shigo banki za ka ɗibi kuɗi, sai a ce maka ba sabis, ka jira awa 1 ko minti 30. Kaga yadda ake a jikin ATM, yadda ka san kyauta za a ba da kuɗin. Wai yanzu in aka yi albashi ko a mai kama da haka, wanda yake son ya ciri kuɗi sai dai ka je tun asuba. Kaga kenan sai a ce babban bankin ƙasa kamata ya yi ya bincika waɗanne dalilai ne suka sa mutane ba sa ta'ammali da banki.
sauke nauyinsa Abu na matakin gyara a kansu
da zan kankare maka da shi a ilimance, idan ƙasa tana cikin halin inflation, hauhawar kayayyaki, to mutane ba sa ajiye kuɗi a gida.
ma'ana
Shi inflation yana hana saving. Rayuwar hannu baka hannu ƙwarya ake. Domin ɗan uwa, wani miliyan 10 ka da ka bata jiya a gida, yau kana tashi kaga yau a kasuwar bayan fage dala ta kai 800, to wannan miliyan 10 ta sai ga ta da miliyan 9.
Me ya janyo ta kai 800? Kun gano a matsayin ku na nazari kan abin?
To in In mun shiga cikin wa'ancan dalilan da muke ganin su ya kamata a ce an dogara da su, za mu kalli wannan. Wai abin da nake shiga.
son yanzu da nake so mu
Wato wai abin da nake son na ce maka, abin da nake son na kankare maka da shi shine wata hujja da za ta ƙara nuna maka raunin gasganta cewar wai kaso 80 wai na 'yan Najeriya mun jibge kuɗi a gida ana halin inflation. In ana halin inflation, to ai inflation
To idan kuma masu ƙarfi ne ba 'yan hannu baka hannu ƙwarya ba suka
jibge a gida. Masu ƙarfin Najeriya sun kai kaso 80.
Masu ƙarfin Najeriya sai ka samu mutum ɗaya yana da kuɗin da ya fi baka so.
To wannan zai iya yiwa, amma dai abin da nake son na ce maka shine idan ana halin inflation, kuma kai waɗanda suke faɗa ɗin wayannan, ai su kuɗaɗen su duk sun canza sun koma dala.
Ai wa'annan manyan
A yanzu da kasuwar bayan fage ɗin dala ta kai naira.
Kafin ma a yanzu din, ai su sun daina amfani da wani abu shi naira. Ai yana ɗaya daga cikin abin da yasa darajar naira ta karye, saboda manya-manyan masu kuɗi sun daina ta'ammali da wani abu shi naira. Wani kyauta in zai yi da dala zai maka, saboda sun gano gwara kuɗi na suna dala akan a ce suna naira. Wannan shine.
To dakta, a gurguje mu kalli waɗannan dalilai da kuka ce a matsayin ku na masu nazarin tattalin arziki su yafi dacewa a ce da gwamnati da su ta yi la'akari ta dogara, canjin kuɗin abin alfahari ne ko kuma abin maraba ne ga ɗan Najeriya?
To ka san ɗan wara na wani zai ɗauka cewa tun da aka faru wani zai iya making conclusion cewa kawai wannan shirin yau ya tabbatar da cewa abin ba shi da amfani. A ba haka ba ne ba. Yana da alfanu. Duk abin da gwamnati ta zo da shi yana da nasa alfanun. Ba zai yi ba domin masana ne su ma suka yi abin, amma nan baya nuna a ga ajizanci ko wata mahanga ta ilimi da ce ko kaza.
Wani rauni
Yanzu kaga na farko da gwamnati, duk da a cikin mukalar da babban bankin ya gabatar za ka ga akwai inda ya maganar, amma shi ya fi dogara da dalilai guda uku. Yanzu da gwamnati za ta fito ta ce al'ummar Najeriya muna son mu redesigning, mu sake fasalin kuɗi a Najeriya don mu daƙile harkar 'yan ta'adda. Kaga dai yanzu a kama mutum A ɗauki miliyan 100 cash, miliyan 50 a je a kai musu daji.
Waɗanda ake kaiwa kuɗin fansa?
Akwai kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, yana yawan rubuce-rubuce, Dr. Ali Tilde. Abin da yake faɗa shine da GSM da cash su ne ummul aba'isin haddasa harkar kidnapping a Najeriya. Sai ce GSM Abu biyu, GSM, hannu, Da yawan da cash da ake kaiwa.
Yawan kuɗi a hannun jama'a. Da kuma wayar salula.
Kaga ita GSM yanzu idan ba ka da nambar da zaka kira ni ka ce ka kama dan uwana, zaka kama shi? Ɗaya kenan. Idan babu cash ɗin da za a kama ka, za ka yi ta aikata wannan laifin. Kaga kawai abin da ya rage maka shine ko dai in ka kama shi ka kashe shi, ko in ka kama shi ka sake shi. To ai duk biyun ba riba. Kaga ƙarshe wannan abin za a daina yin sa. Kaga da gwamnati, duk da na faɗa ma a cikin muƙalar in ka tafi akwai inda suka yi maganar terrorism da waye da waye, amma mahimman dalilan su uku ba su kawo wannan abin a jiki ba.
Jigajigan ba.
Saboda haka da gwamnati za ta ce muna son mu sabunta kuɗi don mu daƙile 'yan ta'adda, kuɗaɗen da ake kai musu, kaga yanzu ai za su taho bankuna ko sai ai amfani da wata dama da za a kama su.
Kuɗin da ke kuɗin fansa da
Na biyu, sai gwamnati ta ce muna son mu daƙile siyan ƙuri'un zaɓe da 'yan siyasa suke.
Tunda abin ya zo gab da zaɓe.
Ka gane, a yanzu jiya na manta sunan jaridan nan, ta fitar da cewa yadda ka san flooding, me ake cewa flooding?
Ana ta kwararo.
Ambaliyar ruwa ko? To sun ce 'yan siyasan Najeriya sun yi flooding din Bureau de Change a tun daga ranar da babban banki ya bada sanarwa.
To kaga saba labarin ka na baya cewar ba su amfani da naira, yanzu kaga suna da naira.
Yanzu yau Yawa, shine na ce kaga kenan gwamnati inda za ta fito da cewa al'ummar Najeriya za mu sake fasalin kuɗaɗe don mu daƙile siyan ƙuri'un zaɓe, a samu zaɓe mai inganci. Kaga wannan fani'ima abu ne da ya dace a ce an yi shi a Najeriya.
Amma idan gwamnatin za ta yi wannan niyyar, su da suka mallaki waɗannan maƙudan kuɗaɗen suka ajiye saboda su sai ƙuri'un, baka jin za su ƙara dai saye mallakar sabon ba wanda aka buga din su ƙara ajiyewa don su sai?
To ai shine nake faɗa maka, duk in ka kalli ai wasu abubuwan an tafi an tafi sai ga kamar ba za ta canza zani ba, amma muna faɗar da gwamnati za ta ce mun gano 'yan siyasan nan tankuna huɗu a gidanka, ashe ɗaya ne na ruwa, ukun ashe kuɗi kake ta ɗebowa a banki kake zuba.
Za ta ce waɗannan su ne dalilai.
Ka san zaɓen da ya gabata akwai manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya da aka hasko, me ake ce mata, wannan katuwar motar bankin nan tana shiga gidansa da kuɗaɗe. A jihar Legas akwai manya-manyan 'yan siyasa da aka nuno gata, kuma har yau ɗin nan bai fito ya ce wannan abin ƙarya ne, gaske ne ko an bai kama da ka. To kaga wannan shi ma hujja ce da ya kamata a wannan da sai gwamnati ta ce kuɗaɗen da 'yan ta'adda suke amfani da su wajen siyan makamai, harkar drugs, ƙwayoyi da waye, gwamnati ta ce muna son mu daƙile wannan, abu ne mai kyau. Sannan ka ɗauki waccan matsala ta counterfeiting, shi ma kaga shi ma zai iya taimakawa, amma ba lalle ya taimaka 100% ba.
Kuɗaɗen jabu.
Kaga kenan a nan mun fito da kaɗan daga cikin hujjoji da ya kamata duk ɗan Najeriya, kamar yadda na faɗa, ba fa ma nufin wannan policy ɗin ba wai Bai dace ba, amma hujjojin
Ya kamata a zuba har waɗannan hujjojin.
a ce Wa'annan, ai wa'ancan in ka kalli rashin ta'ammali da kuɗi, mun faɗi dalilan, wannan dalilan zaka wannan Killing not To a can baya shekara 2 da kuka ce a da su ba ai abun bane ba counterfeiting.
Babban banki zai gano ya magani.
To babban bankin ƙasa, nauyi da haƙƙi da ya rataya a wuyanku na ba da kariya ga kuɗin Najeriya da tabbatar da financial inclusion ya nuna gazawar su na.
A gurguje, Dakta, Kafin mu ɗauki tambayoyin masu sauraro, wannan abin da aka yi yanzu, wanne illa yake da shi ga tattalin arziki ko riba, tunda motsin darajar naira a yanzu, kamar yadda ka faɗa ɗazu, ya fara sauyawa a dalilin wannan?
To kaga dai na daidai daga ciki, wannan abun zai ƙara sa darajar naira ta ƙasa. Ai kaga yau ɗin nan kasuwar bayan fage ana canza duk dala ɗaya akan naira 800, saboda da 'yan siyasa da 'yan kidnapping ɗin da koma 'yan wane ne suna ta canza kuɗi zuwa dala.
Saboda in bashi a naira.
Yawan buƙatar dala yana karyar da darajar naira, ɗaya kenan. Sannan na biyu, matsala ta abin da ya shafi inflation. Za a domin ka kalli ai To ai in darajar kuɗin ƙasar ka ya ƙasa, dole a samu inflation, saboda wanda zai canza kuɗi shigo da kaya.
Hauhawar farashi. Abin da ka siya naira 10 jiya, yau zai iya zama naira 15.
Ka gane? Kuma kaga Professor Kingsley Moghalu a rubutun da yayi ya faɗi cewa tsarin nan da CBN ta zo da shi tsari ne mai kyau, amma fa ba zai rage inflation ba. Kaga wata hujja kenan, ka gane ko?
Sai dai ya ƙara.
Sannan ka ɗauki 'yan uwanmu da suke harkar abin da ake cewa mobile money operators, masu harkar POS da waye da makamantansu, in ba a yi da gaske ba, to kuma za su zama su abin zai shafa.
POS,
Yanzu wani in ya tashi dan ta'addar, sai ya zo wajen wannan mai POS ɗin ya ce in gwa samun 500,000 ko miliyan 1, tafi wajen wancan, wajen wancan. Kai ka ɗauki wannan matsalar ta wallet, kaga ita wallet ba ta da alaka da abin da ake cewa KYC, know your customer. Yanzu in aka sa kuɗi a wallet, abu ne mai wahalar gaske wajen bin diddikin wannan abin.
Ba za a iya
Ka gane me nake faɗa ko? So kaga idan ka kalla, sannan wannan abun zai shafi mazauna karkara da ba sa ta'ammali da bankuna, ba bankunan a yankin su, babu sabis. Na ɗibi kuɗi na kuma malam ɗan warano, wai yaushe za a ba da sababbin? Sai 15 ga watan Disamba za a fara bayarwa. To yau ni mutumin ƙauye na ɗebo kuɗi na, na zo birni na ka banki, gobe ina da buƙata, in ka je wanne za a baka? Tsohon dai. Kaga kuma wata matsala.
Bata so
Ka gane me nake faɗa ko? So kaga idan ka kalla kamar yadda muka faɗa.
To idan na fahimta, kamata dai in haka ne babban bankin ƙasa ya ce al'ummar ƙasa, a hankali a hankali ku ci gaba da shigo da tsofaffi.
Ai Dama in ka kalla abin, tunda gwamnati ta tabbatar dole za ta yi, kuma ga wasu hujjoji da muka faɗa, la'alla gwamnati ma kamar yadda ka faɗa ɗazu tana sana ta ƙi ta fito da wa'annan dalilan, maybe suna ƙunshi a ciki.
A hankali mu za mu ringa sauya muku da sababbin.
Ka san ba komai ne saboda harka ta tsaro da waye za a iya kunshe wasu bayanai.
Za a bayyana ba.
Ka gane? Kamata yi wannan 15 ga watan Disamba yayi, amma da aka ce wai 31 ga watan Januwari duk wanda bai kaba kuɗinsa sun tashi daga aiki, wannan ina ganin ya saba al'adar duniya. Abin da ya kamata a yi, duk kuɗin da ya shigo ba zai fita ba. Kawai bayan 31 ga watan Januwari in ka kawo za mu karɓa, amma sai mun bincika mun tabbatar da sahihancin inda ka samu waɗannan kuɗaɗen yake. Sannan ina ganin inda lokaci, to ina ganin akwai 'yan shawarwari da ya kamata a ce an ba ita gwamnati a gurguje.
To bari mu ji ko da sako ko ga guda ɗaya ne, in kai lokaci sai ka rufe da shawarar. Eh, Nura, akwai tambaya tun?
Ya, akwai tambaya.
To.
Ya ce ina yawan bako barka da zuwa. Ni tsokaci na akan matsalar canjin kuɗi shine ya kamata mu sani, kamar yadda bako ya faɗa, cewa gwamnati na da ikon yin canjin kuɗi bisa dalilin da suka ga ya dace, illa iyaka gwamnati ta yi la'akari da yadda tattalin arzikin 'yan ƙasa zai shiga. Amma ya kamata a kalli wannan canjin kuɗi ta fuskar siyasa, inda 'yan siyasa suka damfare kuɗi na takardu domin amfani da su wajen zaɓe, kuma wannan wata hanya ce kaɗai da za a iya maganin sayan ƙuri'un talakawa a sauƙaƙe, tunda gashi yadda suke yanzu. Sagir Abdullahi shine da ya ciro da sabo.
Kaga wannan ya maimaita abin da ya Mu ma muna goyon bayan wannan, kuma tsari ne mai kyau na.
Ya jaddada abin da ka fito da shi. Haka. To a gurguje, dakta, mu rufe da shawarwarin da kace zaka bayar tunda
To kawai shawarin shine, tunda an gano 'yan Najeriya ba ma ta'ammali da kuɗi, sabunta kuɗi ba shine mafita ba. Wa'annan dalilan da muka faɗa, babban banki ya ƙoƙari ya sha kansu. Maganar counterfeiting, jabin kuɗi, haƙƙin yara ce akan babban banki su ɗau matakin da ya kamata a ɗau matakin faɗakarwa al'ummar Najeriya a wayan mana da kai.
Jabin kuɗaɗe.
Ka san yanzu fa su waɗanda suke almundahana ɗin, wani zai iya zuwa.
Kai mutumin ƙauye ko kai da baka san me ake ba, ya ce zo mu je na sa a buɗe maka account, sai ya lafta kuɗaɗe account ɗinka. Kaga an cutar da ka in an zo bincike. Sannan masu matsala da waɗannan masu harkar POS da abubuwa masu kama da haka, lalle gwamnati akwai buƙatar a shirya musu bita a matakai daban-daban. Sannan ka san yanzu mai POS, ni abin da na sani, ba shi da limit, iyaka na kuɗin da zaka iya bashi ya sa maka account. To gwamnati ta hanzarta ta sanar da su duk mai POS ka kuskurar karɓa adadin kuɗin da ya kai kaza.
An ƙayyade masa.
Kai in ta kama ma duk mai POS in ba to wani zai ce an hana shi cin abinci, amma da cewa za mu dan warano a hana su karɓar depositin har sai zuwa ƙarshen wa'adin. Wanda yake son ya karɓa ya zo ku bashi, amma depositin to ku yi taka tsantsan, kada wani ya ɗauko miliyan 5 ko miliyan 2 ya baka, ko wani ya zo ya ce samun kuɗi a wallet. Wallet abu ne mai wahalar gaske wajen bibiyar bayanan wanda aka sa wa kuɗin. Ka gane me nake son na faɗa ko?
To ruwa za ta iya sha kenan dai.
Ya mana ta sha ma, ta sha ma. So waɗannan matakan idan babban bankin ƙasa ya ɗauke, sannan muna faɗa kamata ya yi wannan 31 ga watan Januwari bai kamata ya zama wa'adi ba. Abin da ya kamata a yi, duk tsohon kuɗin da ya shigo banki ba zai fita ba.
Kada ya ƙara.
In 31 ga wata ta yi, sai ga wani tsoho ya zo niki-niki ya ce ga kuɗi na, tsaya a tabbata nasa ne, ba na ta'adda ba ne, ba kuɗin 'yan siyasa ba ne ba, wani dalilai ne ya sa shi bai kawo ba. In an tabbatar sai a karɓa. Yanzu kaga ai Ingila
Kuma a tsawatarwa da bankuna ya suke cajin kuɗi al'umma kuɗaɗe su dinga daddatsa kuɗaɗe.
Yawwa, to nan A madadin gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa, shugaban ƙasa da babban bankin ƙasa sun ce a ga al'ummar Najeriya tun daga ranar Litinin har ranar Asabar ka kai kuɗin ka banki, ko nawa ka kai ba za a caje ka ko kwabo ba. Ka san dokar cewa ta in ka kai kuɗi sama da 500,000, sai ka kai 600, nawa ce ta ƙara a kai? Ba 100,000 ba, za a caje ka kaso 3 na wannan 100,000. To yanzu ba wannan abu. Yau in ka ɗau miliyan 10 kai banki ka ce a samun account cash, gwamnati da babban bankin ƙasa ta ce ba za a caji kowa ko kwabo ba, saboda a ba da dama mutane
Wai wancan caje-cajen da kana zaune zaka yi ta ganin alatu, shi ma ya kamata a tsawatar.
Ai shine na ce maka wannan dalilan da yasa ba ma ta'ammali da bankuna, to babban bankin ƙasa ya sani redesigning ba shine mafita ba, a Eh, a magance su.
Bincika kawai ya magance.
Wannan shine abin da zan ce.
To, masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku. Kun ji yadda shirin ya kasance, mun yi duba ga matakin shi babban bankin ƙasa CBN na sabunta fasalin wasu daga cikin takardun nairar Najeriya, yadda illa take ko riba a cikin mahangar tattalin arziki, wadda muka yi duba da bakonmu Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, manazarci kan al'amuran tattalin arziki daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi Kano, kuma shugaban hukumar kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma FIDAC. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu. Ibrahim Ishaq dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Haihuwar jarirai babban kyauta ce da Allah ya bawa iyaye. Shi kuwa shayar da jarirai nonon uwa babban kyauta ce da Allah ya bawa jarirai. Nonon uwa yana ɗauke ne da dukkanin sinadaran da jaririnki yake buƙata, wanda ya haɗa har da ruwa. Ki shayar da jaririnki nonon uwa zalla watannin 6n farko da haihuwarsa. Nonon uwa yana kunshe ne da dukkanin sinadaran da jariri yake buƙata domin girma da kuma kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Kada ki manta, ki shayar da jariri nonon uwa zalla a watan 6n farko da haihuwarsa. Wannan saƙo ne daga Arin
da kuma haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.
Give your kids Twisco to support their big dreams.
Swisco, power your dream.
Ko kun san cewa a duk lokacin da kuka baiwa yaranku ɗigo guda na maganin kuzari na Abidec Multivitamin, kun bashi dukkanin sinadaran da jiki ke buƙata don ɗorewar lafiya? Abidec Multivitamin Drops an haɗa shi ne daga muhimman sinadarai guda bakwai da ke taka rawar gani wajen gina jiki da ɗorewar lafiyar ƙananan yara. Vitamin A da ke inganta lafiya ta idanu, vitamin B1 da ke taimakawa ci gaban jijiyoyin ƙananan yara, vitamin B2 da ke taka rawar gani wajen samar da lafiyayyun halittu na jini da aka fi sani da red blood cells a jikin ƙananan yara, sai vitamin B3 da ke ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa ga ƙananan yara, vitamin B6 wanda shi kuma yake taimakawa ƙananan yara wajen mayar da abinci mai amfani a jikinsu, sai vitamin C wanda ke ƙara ƙarfafa halittu da ke bada kariya ga gangan jikin bil'adama, da kuma vitamin D2 wanda yake taimakawa lafiyar ƙashi da haƙori.
Za ku iya samun Yellow Abidec wanda yake da lambar NAFDAC a shagunan siyar da magani da ke kusa da ku.
Don kaucewa kamuwa da cutar gudawa da sauran cututtuka, musamman ga ƙananan yara, yana da kyau mu riƙa wanke hannuwa da sabulu a ruwa mai gudana, musamman idan mun fito daga ban ɗaki ko idan mun yi wa jariri tsarki ko kafin haɗa wa jariri abincinsa da kuma kafin fara shayar da jariri. Idan kuma ya kasance jaririnki yana fama da gudawa, sai ki bashi sinadarin zinc so ɗaya a rana, ki bashi haɗin ruwan gishiri da sukari duk bayan awa 4 ko akai-akai. Ki yi amfani da kofi kina bashi kaɗan-kaɗan domin jaririnki ya farfaɗo ta hanyar samun sinadaran da ya rasa kuma ya ƙara samun ƙarfi da kuzarin ci gaba da rayuwa. Haka kuma, maza ki ziyarci cibiyar lafiya da ke kusa da ku. Wannan saƙo ne daga Arin
da kuma haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.
Dabur na the first and ogbonge herbal toothpaste. E get ingredients like lemon, mint, ginger, and basil wey dey make our teeth kakaraka.
Madam Rose, na true you talk o. Dabur na the cocoa herbal punch wey get plenty natural herbs. Dabur, the cocoa choice for my family.
Shin ko kun san cewa a duk lokacin da kuka baiwa yaranku ɗigo guda na maganin kuzari na Abidec Multivitamin, kun bashi dukkanin sinadaran da jiki ke buƙata don ɗorewar lafiya? Abidec Multivitamin Drops an haɗa shi ne daga muhimman sinadarai guda bakwai da ke taka rawar gani wajen gina jiki da ɗorewar lafiyar ƙananan yara. Vitamin A da ke inganta lafiya ta idanu, vitamin B1 da ke taimakawa ci gaban jijiyoyin ƙananan yara, vitamin B2 da ke taka rawar gani wajen samar da lafiyayyun halittu na jini da aka fi sani da red blood cells a jikin ƙananan yara, sai vitamin B3 da ke ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa ga ƙananan yara, vitamin B6 wanda shi kuma yake taimakawa ƙananan yara wajen mayar da abinci mai amfani a jikinsu, sai vitamin C wanda ke ƙara ƙarfafa halittu da ke bada kariya ga gangan jikin bil'adama, da kuma vitamin D2 wanda yake taimakawa lafiyar ƙashi da haƙori.
Za ku iya samun Yellow Abidec wanda yake da lambar NAFDAC a shagunan siyar da magani da ke kusa da ku.
Mun yi nasara, mun yi nasara, Bako Super shi ne.
Bako yanzu ya cika shekaru 50. Bako tun shekarar 1972 yake adana wa manoma kayan amfanin gona a duk faɗin ƙasar nan, kuma ya yi fice a fagen matsayin mafi girman kamfani kuma kan gaba a Afirka wajen sarrafa amintattun buhuna.